Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake saduwa da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyar Larabci. Har yanzu, yan uwa, muna cikin littafin Aljadid fi Takharib wa Ta'bir li Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya, kuma har yanzu muna cikin juz'i na biyu. Yayin da za mu yi ƙarshen darasi na takwas, kuma wanda yake practical ne. Yan uwa wanda ba su bibiye mu za su iya bin profile ɗinmu baki ɗaya na wannan TikTok ɗin namu na tashar mu ta koyon Larabci da Hausa, ko kuma su bi mu ta YouTube, shi ma tashar mu ta koyon Larabci da Hausa, ko kuma su buƙatar mu sa su a cikin WhatsApp ɗinmu, to ga namba waya nan ta gefe, za su iya mana magana kai tsaye ta WhatsApp domin mu sa su a cikin tashar, a cikin group ɗinmu na WhatsApp. Don haka duk wanda bai biye darasin ba baki ɗaya zai iya bin ta YouTube ɗinmu baki ɗaya, zai same su, ko kuma ta wannan WhatsApp, ta wannan TikTok ɗin. In ya bi baki ɗaya cikin profile ɗinmu zai ga karatukan baki ɗayansu. Kuma ‘yan uwa, ku ci gaba da mana liking, ana yin comment domin ƙarfafa mana gwiwa, kuma ana danna mana alama na sharing zuwa ga ‘yan uwa domin kowa da kowa ya amfana. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, yau za mu yi tadrib ne, ma'ana practical a cikin wannan darasi namu. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, malam ya fara da cewa in kun duba za ku ga karatun da ya gabata mai magana yadda ake amfani da kalmar allazi, ma'ana wanda. In ka ce allazi wanda, da kuma kalmar allati wacce. So kusan in ka ce allazi namiji guda ɗaya wanda, to in za ka ce maza da yawa fa allazina wa'inda, ko kuma in mata da yawa za ka ce allati wa'inda suke mata kenan, ko kuma ka ce allazaini ma'ana ko allazani maza guda biyu kenan. In ka ce allazani guda biyu wa'inda, ko kuma allazaini wa'inda, ya danganta ga yanayin mahallin da ita kalmar ta zo, ko kuma allatani ma'ana guda biyu mata, ko allataini, ko kuma makamancin haka dai. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, yau za mu yi practical ne, shi yasa muka faɗi wannan kalmomin guda biyu domin ganin mun kiyaye yadda ake practical da su. Yanzu in ku duba wannan, malam ya ce da'a isman munasiban fi kulli firagi mimma ya'ti, ma'ana da ka sanya isman wani suna munasiban wanda ya dace fi kulli firagin a cikin dukkanin wani gab gab mimma ya'ti na wa'innan kalmomin da za mu kawo. Yanzu ka duba wannan kalmar, malam ya fara cewa dadadash arrajulu huwa dadadash saƙa dadadash sayyara, ma'ana wai mutumin shine dadash ya tuƙa dadash mota. To wani abu ya kamata mu sassaƙa a nan gurin? Kaga ya kamata mu amfani da kalmar ismul ishara, sunan nuni a nan gurin. In za mu ce wannan mutumin fa, za mu ce hazar rajulu, wannan mutumin, huwa shine. Za mu amfani da kalmar allazi ne ko allati? Za mu ce huwallazi, shine wanda saƙa ya tuƙa hazihi sayyara, sai mu ce hazihi, sai mu amfani da kalmar hazihi a nan gurin, hazihi sayyara, wannan motar. To nan gurin fa za ga za mu ce mace ce a nan gurin, ko za mu yi amfani da kalmar nuni ta mace a nan gurin, sai mu ce hazihi, wannan, hazihil bintu, wannan ce yarinyar, hazihil bintu, wannan yarinyar ce, hiya ita ce, allati, zai mu amfani da kalma ba maimakon allazi sai mu ce allati wacce qatafati ha ta tsinke hazihil azhara, wa'innan wannan fulawar, hazihi zahara, wannan fulawar. To kun ga nan gurin malam ya ce ha'ula'il aulad, wa'innan yaran, humul, za mu ce humul lazina tunda suna da yawa, allazina shine da yawa, su ne wa'inda, allazina kenan. Ha'ula'il aulad, wa'innan yaran, humul lazina, su ne wa'inda sa'idu suka hau, sa'idu suka hau, sai mu ce me? Hazal jabal, wannan dutsen. Zai yi amfani da haza a nan gurin. Sai mu ce ha'ula'il banatu, wa'innan yaran mata. Ha'ula'il banatu, wa'innan, ha'ula'i, in ka ce ha'ula'i waɗannan shine ha'ula'i, ha'ula'i waɗannan, ha'ula'il banatu, waɗannan matan, hunna su ne, hunna ismin ishara na su ne, allati waɗanda, za mu yi amfani da kalmar allati waɗanda, allati waɗanda, aqamna suka tsayar da hazihil hafala, wannan taron. Hafala shine taro, in ka ce hafala taro kenan. Sai mu ce hazani, Sunan nuni na mutum biyu kenan. Hazani, waɗannan yaran su biyu. Alwaladani, yara biyu. Huma, su ne su biyun. Allazani, wa'inda najaha, suka ci, suka samu nasara, fil ikhtibari, a cikin test. Al-ikhtibar shine test, jarabawa ko kace gwaji. Test yana ɗaukan ma'ana test, ma'ana gwaji da ake a irin na makarantar boko ko islamiyya. In za a yi test, shi ake cewa ikhtibar. Akwai limtihan, ita ce jarabawa. To, sai hatani, waɗannan matan guda biyu. In ka ce hatani, waɗannan guda biyu mata kenan na nuni. Tilmizatani, ɗalibai guda biyu mata. Wa'innan ɗalibai guda biyun mata, huma, su biyun su ne allatani, waɗanda nalata, suka samu, ja'izatan, kyauta. In ka ce ja'iza shine kyauta ko gift shine na ja'iza. To, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin da darasinmu. Don haka muke ce ‘yan uwa ku ci gaba da yi mana comment dai da kuma liking da shi tare da sharing zuwa ga ‘yan uwa. Kuma in tashar mu ta YouTube ne, ku ci gaba da subscribing domin ƙarfafa mana gwiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.